Wanka ya shiga yi wanda hakan ya sa ta sake ƙuluwa. Gaba ɗaya yau wani dama take ji tana da ita ta tunƙaho ita ɗin wace ce, domin Naila ta faɗa mata dukan wulaƙancin da take gani don tana nuna tsoronsa ne. Idan har tsoro ya haike mata take ji ta haye masa sarranta a yanzu, ba zai haike mata ba domin tana ɗauke da cikinsa, ba zai taɓa haike mata ba. Ido ta zuba masa tana ƙara tsoron tsarin halittarsa kai tsaye, abin da a zuciyarta tana ayyana lallai mijinta namiji ne mai suna namiji. Wani uban kishi ne ya sake ɗaure mata zuciya tare da zugar sheɗan da tunanin akan me bai yi magana a lokacin da ta faɗi maganar Rehab ɗin nan ba. Gamawa ya ɗauro wani tawul ɗin yana mamakin yadda ta tsaya masa haka kuma ta ƙare masa kallo. Salon ya nuna wani abin ta rikice masa. Raba ta ya fita a bayan. Bayan ya yi addu'ar fita ya je gaban suturarsa ya buɗe ya shiga dubawa don saka abu mara nauyi da zai iya raɓawa gefen yaronsa su huta. Ƙarasowa ya tsaya a bayansa ta kuma harɗe hannayenta a yanayi na muryarta na ƙunshe da fitina ta ce, "Baka ce komai ba bayan na faɗa maka akan wadda nake nufi." Ƙyale da ya yi ya samu ya ciro farar jallabiyarsa ta auduga da gajeren wando fari ƙal ya ajiye da niyyar juyawa don ya saka ya kuma ta kuma buɗar bakinta ta ambaci sunansa za ta ɗora da wata maganar mai rikita yanayin mutum. Ya ɗaga mata hannunsa na dama yana rintse idanuwansa ya sake juyowa ya fuskance ta sosai a natse ya ce, Na yarda ciki yana taɓa ƙwaƙwalwa domin ga taki ina fama ina nuna miki ina kaucewa amma kin kasa fahimta. Nihad, me yake son na faɗa miki akan girman darajarki da ta ahalina? Nihad, ke iyalina ce, Rihabatullah kuma ahalina ce, Taufik kuma yarona ne, ɗana ne, jinina ne wanda zan gani gobe kiyama. Wanne kike so na ware miki? Me kike son fahimta ne? Iya su ne kike amaryar da su ko akwai wasu ne a gidan? Nihad, akwai wasu bayan Rihabatullah da Taufik? Gaba ɗaya ta kasa gane wanne ya fi mata ciwo a maganarsa, sai dai ganin ya fara ɗaukan caji na fushi, sai ta fara ƙoƙarin ganin ta dakatar da nata fushin, tana kallonsa ta ce, "Ba hamayya nake yi da su ba, ta doka fa na yi kana sauraron waƙarta." Ɗan murmushi yana girgiza kansa yana mayar da jallabiyar ya ciro wasu kayan lallausan yadi ne blue da ke ɗaukar haɗi da ɗaukar wa Jiniyo nasa yana faɗin, "Da a ce ke mai fahimta ce da kin gane ko ma menene, sai dai kasancewar ke ɗin wata kala ce, kin fi raja'a komai naki akan tashin hankali, sai ba kya iya fahimtar komai na alkhairi sai na tashin hankali. Idan kuwa Jiniyo ne tashin hankalinki ki tabbata cewar shi zai kai ki kiyama, domin ɗaukaka tashin hankalin naki zai yi kowane saka. Idan kuwa mamansa ce." Ya kai dubansa kan Jiniyo da ke motsawa saboda hayaniyar ta yi yawa a kansa, ya ƙara rage muryarsa ya ce, "Wannan kuma wata kokawar ce." Daga haka ya ɗaure fuska fiye da misali ya shiga saka kayansa cikin natsuwa har ya gama ya kalli agogo kafin ya ɗauki jakar kwamfutarsa ya zuba kayan Jiniyo a ciki ya rataye gefe ya buɗe ya ɗauko lallausan bargo irin mai zip ɗin nan. A ɓangaren kayan Jiniyo ya ajiye a natse ya rungume shi a jikinsa ya saka shi a ciki sannan ya ɗauke shi gaba ɗayansa ya fice da shi a falon. Suna baza ƙamshi biye yake da shi ficika-ficika ita ga mace mai iya tanƙwasa shi a tunaninta. A haka ta ja ta tsaya sakamakon tsayawar da ya a falo. Kai tsaye ya kai dubansa kan Naila da ke binsa da mayataccen kallo cike da mamakin rashin kunyar yarinya ya ce, "Naila, ki shirya yau ki koma gida da zama." Daga haka ya juya ya wuce gaba ɗaya a falon ya bar su baki da hanci buɗe. A rikice Naila ta ce, "Ban gane na koma gida ba anti. Mijinki kora ta yi ko menene? Wani abu ne na yi masa?" Naila ta kai zaune ƙasa tana rintse idanuwanta. Wasu zafafan hawaye suka zaryo mata ta ce, "Haushin na masa hayaniya ne zai wuce a kanki, shi ne ya ce ki tafi gida.
Ƙyale shi, ba inda za ki tafi. Yanzu ki fasarce min me ake nufi da wata kokawar. Lallai A nutse yake hayewa matattakalar har ya idasa hawa, sannan ya ja ya tsaya gefen ɗakinsu. Ganin ƙofar a buɗe take ƙara gyarawa da Jiniyo a hannunsa don baya son yin sallama sama-sama gudun kar ya tada shi a zabure. A hankali ya sallama yana saka ƙafafuwansa cikin ɗakin don hayaniyarsu na tashi a ɗakin. Wato Zara'u na ba da dariya ne kala daban-daban. Kanta ta ɗago daga saman Alƙur'anin da ke hannunta take karantawa ta sauke a saman fuskarsa kafin ta maido dubanta kan yaronta da yake rungume da shi. Idanuwanta ta lumshe, a ranta ta ringa ayyana, "Jiniyo, dama kai ba za ka yi maraici ba. Ni aka yi wa mutuwa Jiniyo, ni na rasa farin cikin rayuwata, kai ba za ka taɓa yin maraici ba in dai abbanka na raye. Kamar yadda mahaifinka ya dinga zuba masa shagwaɓa da yana raye, ina ga kai sai ma ka wuce haka. Me yasa kuke son yin Ya ce, me yasa kuke son yin wasa a lokacin da aka buɗe Ƙur'ani mai girma ne ku? Haka ita ma ranar da ta fara ɗaukan karatu ta yi wasa da wannan lamari. Ana karatun tana rubuta kalaman da ba su da wani amfani. Alƙur'ani yana da girma da darajar da idan aka buɗe shi ana karatu ka nutsu ka saurara ko ka tashi ka bar wajen. Komai daɗin hira ka bar ta idan ana adana shi a wajen da ya dace da shi mai tsafta mai daraja, sai a yi sharshin da ya kama ko na mene ne. Kun sani kuke takewa don jin daɗi ko? Kawunansu suka sa a gaba ɗayansu a ciki har da Riyab ɗin da ta tabbata maganar da yake ta kusan shekara da wata 5, domin tun tana amarya a gidansa a lokacin za ta fara ɗaukan karatu da su, ranar da ta rubuta waƙan nan da salon baitocin da ta samu daga gare su shi da matarsa, domin a ranar ta gama karantar shirme irin nasu su dukansu. Ita matar na iya yi ga matar mai gidan nan, shi kuma yana mai ba ahalinsa dukkan lokacinsa da kularsa. A lokacin ne suna karatu da Ƙur'ani a hannayensu, ita kuma tana rubutunta. ‘Yar ajiyar zuciya ta sauke sakamakon ƙanshin turaren Jiniyo da ke bin hancinta. Hakan na nufin sun matso kusa da ita ne shi da shi, domin turaren Jiniyo sam ba shi da ƙarshe. Turare ne mai mugun tsada na jarirai irin wanda ba shi da ƙarfi mai sanyin kanshi da ya fi don gudun kar ya haddasa wa yaro mura. Idan ba kusa da kai aka ajiye shi ba sam ƙanshin ba zai zo maka ba, amma idan ka ɗauke shi sai ya yi wuni 2 kana jin ƙamshin a jikinka komai wankan da za ka yi kuwa. Kanta a ƙasa nan ya rage tsayinsa sosai don kusa da ita kafin ya saka hannunsa ya amshi Alƙur'anin na dama, sannan ya ajiye mata shi saman cinyarta haɗe da hannayenta kafin ya ƙarasa kusa da ‘yar ƙaramar loka ta ajiye Alƙur'anin, ya buɗe ya saka shi ya rufe, sannan ya ƙarasa wajen ɗan ƙaramin firij ɗin da ake saka nonon Jiniyo idan an samu an tatsa da safe da kuma yamma, ko da bayan kusa a ciki ake sakawa cikin fidodinsa a rufe a firij ɗin. Baya yin ƙanƙara haka kuma baya yin mugun sanyi. Shi dama da irin aikin nan aka ƙera shi. Bai ma shigo kasuwar mu ba, sai mai halin zuwa yake zuwa ya samo abin shi. Buɗewa ya rage tsayinsa sosai ya shiga duddubawa yana ɗan ɗaɗɗaga su. Biyu kaɗai ya samu, hakan na nufin yau ba a samu da yawa ba, biyun nan kaɗai aka samu. Zara'u ya kalla wacce ta ɗauko jakar Jiniyo mai ɗauke da su pampers, 'yan ƙananun riguna da 'yan wandunan shan iska. Hoda fara ta jarirai, turarensa, abin ƙwaƙular kunnensa da madararsa da ruwansa duk a cikin robar suka samu da dafaffun har guda uku ta buɗe ta tsuguna, hakan ya ba shi damar ganin fidar da komai. Ya ciro masu ɗauko da ruwan nonon ya saka a cikin jakar ya rufe, ita kuma ta zuge ta ɗauka ta fita don kaiwa ƙasa. A nutse ya dawo yana kallon yadda ta gama yi masa addu'ar.
Domin dama dalilin da ya sa ya miƙa mata shi kenan. Kanta a sadde ta ɗan ɗago yaron da a yanzu ta saka masa. Ɗar tedinsa hakan ya sa ya daina yawan motsawar da yake yi a ɗazu ya lufe abinsa tamkar kan mamansa ne a bakinsa ko na fidarsa ya amsa yana hangen Lalla da ta laɓe a wajen gado domin ita uwa uba casu ne ake take abinta ana karatun Alƙur'ani. Sallamarsa ta saka ta zuwa nan a guje ta tsuguna tana zaro ido har ta haɗa zuba. Juyawarsa ya fice gaba ɗayansa a ɗakin, hakan ya sa Malika sauke gwauron numfashi tana yaye lafcecen bargon da ta warto ta rufa don tsoron shigowarsa a yanzu. A bayyane ta ce. Ta ce sai yayan Taufik, abban Taufik, babanmu, takawarka lafiya da na ɗan na wajen Hajiya mama, ikon Allah. Lallatu ta fito tana mici-mici da idanuwanta ta kai zaune kusa da jikin Riyab ta ɗora kanta a saman cinyarta tana faɗin, "Anti, taɓa zuciyata saura ƙiris ta fito ta kaina. Yau da yaya ya kama ni ina rawa da shi kenan, ni ma sai na mutu irin na yaya Taufik. To wai anti, in an mutun nan ina ake kai mutum a ɓoye shi yadda ba zai kuma dawowa ba? Jifa yaya ko ya ringa zuwa gaishe da mama." Riyab ta lumshe idanuwanta tana ɗan shafa kan Lalla ta kasa ba ta amsar kowace iri ce kuwa. Asali ma wasu irin hawaye masu ɗumi kuwa suka taru a cikin idanuwanta waɗanda take da son shanyewa domin an faɗa mata a tsaye haka a zaune cewar kukanta gare shi ba alkhairi ba ne, sai dai ta rasa ta yadda za ta daina yin kuka, ta rasa ta inda za ta bi ta daina jin damuwar rashinsa a kusa da ita. Ta tabbata du mai ce mata zai wuce don ba shi aka yi wa ba, don ba shi ya rayu da miji irin nata ba, don bai san waye Taufik ɗin ba. Ta lamunci. Hakan ta lazumci Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Shi take ta maimaitawa ko da yaushe a zuciyarta. Waye wanda zai kafar mata mijinta balle ya fi shi? Ba ta gan shi ba a duniya, ba ta tunanin an halicce shi. Da ake cewa akwai mutumin da ke iya son ka kai ɗin dai domin Allah, ba ta yarda da hakan ba sai da ta rayu da shi a gefenta. Duk yadda ta so kar ta zubar da hawaye sai da ta ɗago da idanuwanta ta saka a cikin na Malika a sanye ta furta "Taufik." Sai kuma hawayenta suka shiga bin gefen kumatunta da saurin gaske da kuma ɗumi, domin har yau har gobe idan hawaye ne za ta zubar domin Taufik sukan fito ne daga can ƙasan zuciyarta su sauka da yawansu su wanke gaban hijabinta. Da sauri Malika ta sauko daga saman gadon tana miƙar da Lalla da ta dungure mata kai ta ce, "Ke ba mama ta hana ki ma anti maganar marigayi ba? Lallai idan an rasu makwantai ake kai mutum domin can ne gidan kowa. Tashi tashi min a nan malama." Lalla ta ɗaga tana kallon su ta ga Malika ta ɗora gefen kan Riyab a kafaɗarta. Hakan ya sa zara-zaran gashin idanuwanta jiƙewa sharkaf da ruwan hawaye. Ta ci gaba da kukanta a saman kafaɗarta. Malika ita ma tana ba ta baki ne amma nan zuciyarta ta karye ta saka hijabinta suna masu zubar da hawayen tare. Miƙewa Lalla ta ɗau tedinta ta juya ta fice a ɗakin tana ƙunƙunin faɗin, "Kawai ku sai kuka, to yau kuma wa za ku ce min ya dake ku tunda dai tare muke? Gaskiya yau ba zan taya ku kukan nan ba, an dake ku ba dake ku ba tunda ai yayan ba dukan ku yayi ba, ai kuna korar mutum daga yayi tambaya. Allah ma ya sa ƙawayena cike suke a gidan nan, bari na je wajen inna ta mun waƙe." Haɗewa suka yi da Zara'u ɗauke da abincin da mama ta ba su su ci. Ba gurjin ba ne amma kuma kwaɗo ne mai rai da lafiya aka yi musu duk da ba mutanen nasu a ciki.
Amma kuma ta tabbata za su ci, barin Rihab da ta fi son kwaɗo a kan komai. Jikinta ne ya mutu murus don ta ji dukan abin da Lalle ta faɗa, tana raɓa ta ta wuce, hakan ya sa ta yi sororo da abin a hannunta tana tunanin shin za ta je ne kuwa ko ta juya. Rihab ta kasa dangana da rasuwar yayansu. Tabbas Rihab ta yi rashin masoyi mai nuna mata so a gaban kowaye, mai kare mutuncinta, mai saka ta ta yi dariya komai halin ƙunci da take ciki. Wannan shakuwa ta so ta saka safiya ba ta wayewa dare ya shiga ba tare da ta yi zama nasa na kanshi ta karanta masa Alƙur'ani mai girma har inda ƙarfinta ya ƙare ba. Haka kuma takaba da ake cewa mace na yi idan mijinta ya rasu. Tabbas Rihab ke yin takaba cikakkiya domin carbinta tun 'yan yatsunta na ruwa saboda jansa har suka dawo suka saba suka daina yi kwata-kwata. Har ya zamana idan tana bacci za ka ga 'yan yatsun ke motsawa don sabo. Ba ji ba gani gafara take nema mijinta a wajen Ubangijinsa, ba ji ba gani nema masa dacewa da shiga gidan aljanna take yi ido rufe. Haka da safiya ta yi takan fara aiwatar da sadakar madara, tufafi, kuɗi wa gajiyayyu da zummar Allah ya kai masa da shi da mahaifinta da mahaifinsa, kai da ma kullum 'yan uwa musulmi. Wannan ya sa Rihab ta ƙara yin kane-kane a zukatan baki ɗaya ahalin gidan, banda ahalin yayansu da ke gefe, su burin su su nuna munafurci ne irin na wacce ta ƙware a iya munafunci, kuma abin mamakin duk irin abin da suke son kawo mata na neman fitina. An kawo wajen da a yanzu Rihab ta mayar da su tamkar mahaukata, ta nemi waje ne ta ajiye su ta yi watsi da su, domin akwai ranar da ta girgiza kanta ta ce, ni da aka yi min rasuwa mutumin da yake da daraja a rayuwata, idan na kula ko a lokacin da ya dace na kaɗaice kaina na nema masa gafarar Ubangijinsa a matsayina na iyalinsa, ai na yi asarar zuwa duniya in na kula ku. Ina ga kawai haƙuri za ku yi da sanyin fitina da ni. A yanzu dai hakan ba zai samu ba, ina cikin jimami ne. Daga haka ba ta kuma kula shirmansu ba, asali ma ba cika zaman falon ta ba sai an fitar da ita, shi ya sa ba kasafai ma suke haɗuwa da juna ba. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.